Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, wannan shine cikon littafi na ƙarshe wanda a kwanakin baya an zo an karɓi littafai a wajena, wanda shi Malam Muhammad Sani ya siya, Alkarawi kenan. Wanda shine cikon ƙarshe, wanda a lokacin abin da aka za a ɗauki kayan ba zai ɗauke su gaba ɗaya ba. Sai muka ce to abin wannan nan gaban an dawo sai a ɗauke shi. Fathul Qadir na al-Imam Shaukani, gashi nan mai mujalladi 5 na Darul Hadis, ga sanan su ne wannan na ƙarshe wanda aka karɓa a waje na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma
Gashi zan miƙo wa shi Malam Muhammad Sani.
Eh, gashi na karɓa. Eh, ga sunan na karɓa yanzu. Wannan shine littafi na ƙarshe, saboda na kasa tafiya da su gaba ɗaya lokacin da na zo. Kamar yadda ɗazu bayani ya gabata, wannan ɗalibin da Idris wanda ya wa Allah a zuba a maktaba. To amma sakamakon raddi da ake yi wa Dr. Idris, ya ce ya fasa. Ya ɗalibin Dr. Idris ne, sunansa Musa Abba. Musa Abba sunansa, yana zaune a Faransa ina jin. Kuma da ya yi kira na ta ƙasa cewa na turo masa da hoton littattafan nan, shi yanzu ya fasa. To na ce a'a, sai dai ya turo a karɓa gaba ɗaya, wanda ya zo karɓa, sai in ya karɓa sai ya ɗau hoton ya tura masa. Sai ce zan sa masa wani condition kenan. Na ce ai ko na tura ma hotunan, ba zan ci gaba da riƙe wayannan littattafai ta ɓangare na ba. To dai daga ƙarshe bai turo gaskiya an karɓa ba, sai ya ringa rubutu a Facebook aka turo min cewa kamar an ha'ince shi, an zalunce shi. To shi yasa dai ba a zalunce shi ba. Kuɗin da yake turowa, kamar yadda kuka ji malam ya faɗi, ni ba account ɗina yake zuwa ba, akwai ɗan uwa a Ghana shi yake turawa, ni kuma sai in tura account ɗin malam, sai a tura malam direct kuɗin, ba ni ake tura nake turo wa malam. Kuma amma malam, yana da kyau ka ɗan gaya mana kamar irin wani tafsirai zaka iya hararowa an siya, kuma bolin bolin nawa ne?
Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, tabbas an sai littattafai da dama wanda ba zan iya faɗar su gaba ɗaya ba. Amma dai tabbas an sai tafsirul Ɗabari mai mujalladi kusan 16 ko? Tabbas an sai Ɗabari, sannan an sai tafsirin Qurtubi. Ina ban manta ba, maktabar Darul Hadis, shi ma milk kala ne mai mujalladi 10. Sannan an sai tafsirin Ibn Atiyya, ko ba haka ba? Shi ma an siye shi mai mujalladi 5 ne in ban manta ba, ko mai mujalladi 6, shi ma na bayar. An sai wani tafsiri na Bida'atul Rahman ya Ahlul Iman, shi ma tabbas an karɓe shi a waje a lokacin na bayar. Da tafsirai banda littafai na hadisi, an sai su Fathul Bari, an sai su irin su Aunul Ma'bud, an sai ga sunan dai shuruh ɗin nan na Kutubus Sitta da an siye su a wajena. Waɗannan zan iya tunowa, wanda mafi yawa da a ce akwai takarda to da su ne za a karanto, don mun rubuta su mafi yawa, mun rubuta da shi malam, musamman farko farkon lokacin da ake karɓa. Duk abin da aka karɓa, shi malam ɗin ne ma ya ce a dinga rubutawa, ko ba haka ba? Eh, an sai su tafsirin Usaimin, suna dai da yawa littafan da aka siya a hannuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To yan uwa, kamar yadda kuka gani, gashi wannan shine na ƙarshe kenan wanda na zo na karɓa saboda na kasa.